To na yi alkawari dama rana ya ce ko? Yawwa, zan cika shi Allah da na wani hadisi ƙwaya ɗaya. Kuma yana da alaƙa da dai an giza iyayen manzan Allah wutan nan da ake yi. Yana da alaƙa da shi, kuma tambaya ce kawai za mu yi a ciki. Hadisin kafin wannan la yasawi ashabun nari, tunda harkar ta kaucewa wuta ce hadisin yake magana, sai mu karanta shi kafin mu karanta aya.
Na'am.
An cewa an Abi Hurairata annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, annabi ya ce akabarani Jibrilu, Jibrilu ya bani labari in ji annabi, anna daifa, ka san ko labarin Jibrilu sai ka gan shi rubuce a cikin wannan littafin, to sai ka jira ko ka gan shi. Yace anna daifa, shi bako, yanzu ba ga ma'isha ya bakuntan ba a nan, to bari ku ji matsayina ba matsayin ma'ishan ba. Idza da kala ala akihil muslima, idan bako ya shiga wajen dan uwansa musulmi, da kala ma'ahu alfu baraka wa alfu rahama wa gafarallahu zunuba ahli zalikal baiti. Shi bakon zai zo da albarka dubu da rahama dubu, sannan mutanen gidan duk irin laifinsu an yafe musu, walau kana zunubuhum, ko da laifin nasu aksaru min zabadil bahari wa warqil ashjari, ko da sun yi laifin da ya kai yawan kumfar tekun duniya da yawan ganyen bishiyar duniya. Yanzu bishiyar ke cikin gidan nan nawa, za ka sa ka ƙirga ganyen nan fa kamar da yawa. To bishiyoyin Kano, to bishiyoyin Najeriya. Jama'a ku riƙa duba karatun nan. Kai wajen kudu kaga kurmi, kai inda ma ba kurmin yi wajen Bauchi kaga sabara kawai. Kun san karatun? An ce ko laifinka ya kai yawan ganyen bishiyoyin duniya, in ka bakunci mutum daga ranar an shafe. Da Allah iyayen annabi wani irin laifi suka yi wanda ya fi wannan yawa aka kiyafe musu? Malam, ka haɗa bishiyoyi ƙwaya 10 ba ka ga ganye nawa za su baka.
Darbejiya ɗaya ma.
To ka ji aran ma ya ce wai darbejiya ɗaya ma. Ni wannan daktoci da profesa da suka yi wannan karatu na wannan, kuna fesa mutane ba, ko dai ba ƙarya ba ce dai shirme, kuna fesa mutane shirme. A duniya wai kai kana jin ma za a baka rayuwar da za ka yi laifuka idan ya Allah ya ce ne man ja'a bil menene, man amila salihan Man ja'a bil menene bil hasanati falahu wa man ja'a bi sayyi'a illa mislaha.
Fali nafsihi. La yujzi.
Idan kai ashar ɗaya laifin ɗaya ne, in kai sata ɗaya laifin ɗaya ne, kuma su tare su kai yawan ganyen duniya.
Wa hasan wa
Ba wai haka nawa za a yi ba, har shekara nawa za a yi.
Gaskiya shine magana.
Daga bakunta wasu mahaifan annabin har suka bar duniya ba su taɓa zuwa bakunta gidan wani ba, kuma ba a zo ba. Wadda ma take yanzu ka lissafa ta tun da dai wannan ta yi ma kaɗan. Wanda ke ganyen bishiyar da ke duniya fa yanzu jama'a, ni fa ina kiyasta ganyen bishiyar da ke jihar Kano.
Ina ga bai san tsamiya ba wannan.
Da darbejiyar ƙofar gidanku da tsamiyar, yanzu ka duba ganyen tsamiya 'yan ƙananan nan. Malam Shaibu, ina ga da tsamiya ƙofar gidanku ko can gera. Dan Allah kwana nawa za ka yi ka tsaya ka gama tsinko ganyen tsamiyar nan ka ƙirga mana mu ga miliyan nawa za a yi.
Gaskiya. Take. Subhanallah.
Kuma abun mamaki jama'a, wai Jibril ne fa ya kawo labarin.
Babbar magana.
Saboda alfarman manzan Allah ko kayi laifin da ya kai yawan bishiyar duniya, to wai iyayen annabi wani laifi suka yi su da ba za a yafe ba ne? Kuma bayan haka da sauran tukuici fa. Wa ɗahun lahu sawabu alfa shahidin, sai an samu waɗanda suka mutu shahidai guda 1000 an tattaro yawan ladan an baka. Wa kutiba lahu bi kulli luqmatin akala habbaihu, kuma za a rubuta wa kowace loma ɗaya da baƙon ya ci sawabu hajja mabarura wa umra maqbula. Ladan aikin yanzu dogo in ya babban loma ɗaya yana biyar irin ta saboda Allah. Loma ɗaya kana da ladan aikin hajjin wai da aka yi ba haram da ladan umarar da aka yi ba haram. Da Allah idan dogo loma 10 a wajen bakunta, aikin hajji 10, umara 10.
Kaga aljanna buris ke.
Kuma dan Allah malam babba, wai miliyan nawa ake kashewa a aikin haji? Ina jin ya fi miliyan 1 ne.
Ya fi.
To loma duk girmanta miliyan nawa take, dubu nawa take? Duk jarabar loma kowace iri ce, ko ta kwai ce ka mulmula, nawa za ta? To kwan ma ka haɗa guda nawa za ka haɗa kai loma duk tsiyarsa? A ce daga na yi loma ɗaya wai an ba ni ladan aikin mai aikin haji. Ni iyayen annabin nan su nake kallo, laifinsu da ya fi yawan ganyen duniya da ba za a yafe. Kuma in fa ka ji an faɗi laifi manya-manya, irin su sata, irin su shan giya, shi dama in ka ji mutum yana cewa kurakurai, to ai jahilcin ka ya fito fili, shi ba ma a rubuta shi, balle a shafe, ba ma a rubuta shi. To yanzu a nan ku lura da wani abu, wai akwai abin da ya kai bakunta ma lada? To kuma sun ce a salatu azamul ibadati. Ai kaji kuma kaji loma ɗaya ta bako ya fi aikin haji. Aikin haji ba a sallar ne ya fi umara, loma ɗaya fa. Dan da kai bako mai ciye loma 30, Alhaji, ba dai ka ga mutane batattu ba, kawai ka gama aiki. To malam mai lemo yanzu da sauran wa banallahu lahu madinatan fil janna, Allah zai gina mai binni. Har yanzu ba kare ba ai. Binni a cikin aljanna. Wani baki duk ga kuna Alaji, kuma sai kun sha ruwa, duk jaraba ku dai sai na samu lada.
Kullum dai duk Ko alwala aka ya samu shi.
To bonan na ƙarshe shine wa ma akramahu, wanda bakon ya zo ya daraja shi, aka mutunta shi, aka saki fuska, aka ba shi tabarma, ba aka annama akrama 70 nabiyan, kamar ka daraja annabi 70. To ni duk abin da ke ban mamaki na kasa kai na ya daure su iyayen annabi da wannan garaɓasar da laifinsu, ganyen bishiyar na fani na fi dawo da hankali na kanta. Idan ka samu jama'a gindin bishiyar tsamiya 10, kai ka san ganyen tsamiya kuwa?
Ai shi ne ba.
Kuma duniyar nan fa ba wanda ya taba ganin iyakarta. To ko bishiyoyin iya cikin gari, baka je inda daji ne su kaɗai ba ne a ciki, abin nan akwai hankali a cikinsa. Ganyen bishiyar tsamiya ɗaya tak ma kaji.
Tashin hankali ne.
Karatun na nan a cikin Durratun Nasihina fil Wa'az wal Irshad, shafi 51. In dai wannan ɗan ta'addan za a bashi aljanna, ta ya ba za a raba iyayen annabi a ciki ba? Kai ka ce mutum kayan maye ya shayi rubuta wannan karatun.
In ba za a yi mamaki.
Kuma in ta yunƙuro musu, ka sauƙi bako 10 sai su sa ka wuta. Kuma in ta yunƙuro.
In dai kai Ƙur'ani ne sun kai.
Ba ma irin ka ce ƙur'ani. Daktan nan fa ka tsaya ka yi shi wallahi a zaure. Wallahi ka tsaya ka yi daktan nan a zaure. To na yi.